'Yar Fulani littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Littafin 'Yar Fulani littafi na biyu za ku sa daga baki ne naku Abubakar Sadiq namiji wani. Yayin da a littafi na ɗaya muka dakata daidai inda Hassan ne kwance cikin jini gaba ɗaya, ƙafafunsa sun karye, hannunsa ɗaya ya karye, gashi ya suma tun da ya yi hatsarin bai farfado ba, kusan awa 3 kenan, amma har yanzu bai dawo hayyacinsa ba. Dukkansu sai salati suke, Husaini da Amir da Nazir kuka wai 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 suke kamar yara. Ya Bashir ne mai ɗan ƙarfin zuciya, shi ya sa musu ya fara ba su haƙuri, yana ƙaƙƙafa musu gwiwa akan su yi haƙuri. A gurin muka dakata. To a littafi na ɗaya, to mu ci gaba a littafi na biyu. Wannan kenan. Yau kwana 5 da yin hatsarin Hassan, amma har yau bai farfado ba. Ya Bashir ne da Amir suke gunshi kullum, mai martaba da Umma sai sun je sau uku, haka kuma su Hajja. Amma Amme ko sau ɗaya bata je ba. Ya Ibrahim ne yake ta cukurku ya fitar da su ƙasar India yau ne. Ya gama haɗa musu komai na tafiya, ƙarfe 9 na daren yau ne zai tashi, wato jirgin su. Husaini zaune gaban Ammi yana ta kuka, ta ce kukan na menene kuma? Cikin shekar kuka ya ce, Ammi, don Allah ki je ki duba ɗan uwana kafin mu tafi, kowa ya je, kowa ya je, sai ke ce baki je ba. Ammi, me muka yi miki mai tsanani haka da yasa baki damu da al'amuran mu ba, ko lafiyar mu bata dame ki ba? Cikin dakewa ta ce, to in na je zan bashi lafiya ne? Zubaida ta ce, a'a Ammi, amma kin san ke mahaifiyarsa ce, in kin je kin mishi addu'a Allah zai karɓa. Ta ce, to tashi mu tafi. Lokacin da Amu ta ga halin da ɗanta yake ciki, bata san lokacin da ta fara kuka ba. Tana, ya Allah ka rufa min asiri ka tashi wannan ɗan nawa, Allah ka bashi lafiya, Allah kana ganin wannan ɗan nawa bai taɓa ɓata min rai ba, kuma ko ya ɓata min ma na yafe masa duniya da lahira. An mai kuka ya Bashir da kanshi sai da ya kuka. Karfe 8 daidai suna cikin asibiti, har an ba su gado, doctors suka dukufa wurin ceto ran Hassan. Kowa na iya ƙoƙarinsa amma abin ya citira. Dakta sai zirga-zirga suke yi da dogon turanci suna kan Hassan har ƙarfe 12 na dare. Sannan babban su ya fito ya ce wa Bashir, gaskiya sai dai ku yi haƙuri har zuwa gobe da safe mu ci gaba da aikin, amma yanzu kam bai farfado ba. A haka suka ci gaba da zama a Indiya har tsawon kwana 8, amma Hassan bai farfado ba. Sai dai wannan Dakta ya leƙa, wancan ma ya leƙa. Da sarki ya ga haka sai ya ce su koma Saudiya. Cikin kwana 2 suka koma Saudiya. Su kuma likitocin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma ina, Allah bai nufa ya farfado ba. Su Umma da ya Fawaz da Addamina da su Hajja duk sun je duba shi. Watan su ɗaya a can Hussaini ya zo Najeriya don ya ɗauki iyayensu, wato aminsa, su je tare. Ya je asibitin su a tsaitsaye har zai tafi, Nazir ya ce, Husaini, ni fa akwai wani abokina da ya kwatanta min wani mutum mai maganin gargajiya, ya ce min shi mutumin koda mutum ya kai wata 5 ne a sume yana farfado da mutum, kuma karewa kariya koda ta kai ƙashin mutum ya ta farfashe ya watse akan titi, to yana iya gyara mutum. To shine na ce ko za mu gwada kawo Hassan gunshi. Hussein ya ce, kai kai ya Nazir, abinda Bature bai ba bakin fata ai ba zai yi ba. Ya ce, to ai kowa da irin baiwarsa, kuma dama na gaya maka babana waziri ne, kuma ya ce min ya gaya wa sarki, sarkin kuma ya yarda, har ma ya ce su ya Bashir su taso yau ɗin nan su dawo. Mu je zuwa masu saurare don jin yadda za ta kaya. Bayan sallan isha suka iso, suna sauka a airport, ko gida ba su je ba suka wuce gidan mai maganin su. Su shida ne har da Hassan ɗin, Husaini da ya Bashir a mota ɗaya. Ya Bashir yana rungume da Hassan, Husaini kuma yana driving na motar.
Shi kuma Nazir da Amir sai Saminu da yake nuna musu hanyar. Tafiya kaɗan suka yi suka iso cikin forest. Saminu ya ce, "Yawa, ka shiga nan." Ya nuna wa Nazir wata 'yar ƙaramar hanya. Suna ɗan fitowa fili kaɗan, Nazir ya tsaya ya ce, "To Saminu, wuri na fa gaba ɗaya dabbobi ne, dabbobi na hange, babu to inda mota za ta wuce." Saminu ya ce, "Eh, ka fito mu je." Ya Bashir ya ce, "Ya dai kuka tsaya?" Suka ce hanyar ta ƙare, daga nan sai mu ƙarisa da kafa. Bashir ya ce, "To mu je Saminu." Suna tafiya suna tsallaka shanu har suka isa inda suka hango hasken wuta. Saminu ya yi sallama ya gaisar da samarin wurin, ya ce, "Wurin Ardo ya bani, wurin Ardo ya bani muka zo, ko yana nan?" Suka ce, "Eh, yana can, ku je." Suka gaisa da Ardo. Bashir ya masa bayanin abin da ke tafe da su. Ardo ya kira Gaini ya ce, "Maza ka je can bakin garke, za ka ga baki da mota, sai ka nuna musu hanyar baya su ƙaraso." Ya ce to. Ya je ya nuna musu su hanyar. Amir ya shiga motar su Husaini ya ja suka ƙaraso wurin. Ardo ya ce, "Maza a je a kawo masa fitila." Amir ya ce, "A'a Ardo, ga haske." Ya kunna wani lanta, gaba ɗaya wurin ya ɗauki haske sai ka ce rana. Bashir ya yi wa Ardo bayanin lokacin da abin ya ɗauka. Ya ci gaba da cewa, "Kana ga za ka iya?" Ardo ya yi dariya ya ce, "Da izinin Allah yau ɗin nan zai dawo hayyacinsa." Cikin jin ƙarfin gwiwa Hussein ya ɗago kansa ya ce, "Allah ko Ardo?" Lokacin shi ma ya ɗago kansa ya ce, "Lau la Husaini, kai ne a garinmu?" Cikin mamaki ya ce, "Ni ne babba." "Dama kai ne, kuma kai ne mai maganin?" Ya ce, "Eh, ni ne, amma shi ɗin kam bani zan masa. Amma kar ka damu, mu ma mun samu damar yi maka halarcin da kai mana." Suka shiga cikin gida. Fat uku ne a gidan, biyu na majinyata ne da yake ajiyewa, ɗaya na mata ne, kuma na maza ɗayan yana can ciki shine na Sado sai da iyalansa. Ya kai su wani ɗan ɗaki yana ɗan mai ɗan girma, katifa biyu ne a ciki, sai wurin sallah, ɗakin tsaf tsaf da shi. Suka kwantar da shi kan katifar. Ardo ya tafi cikin gida ya ce wa Bimbi, ga wannan yaron da ya taimaka mata a birni ya zo. Babba yayana? Ya ce, "Eh, shi fa ya kawo mara lafiya kuma ma kin ga kenan mun samu damar da mu ma za mu taimaka masa ko?" Ya ce, "Yauwa, ke kuma Hari, haɗa musu abincin nan da za a kai gun masu karatu a kai wa bakin." Ta ce, "To malam." Shi kansa ya kai da ya ɗauka ya kai musu, ya ce, "Ku ci ku yi sallah tukunna, sai a zo a fara aikin ko." Ardo na gaba, Fatima na baya, tana riƙe da ƙwaryar magunguna da allon ƙarfe. Suka yi sallama suka shiga. Ardo ya ji daɗi sosai yadda suka ci abinci, ta Amur mai yawan ƙyanƙyani ma ya ci a zaɓin don ya ga suna da tsafta sosai. Fatima ta gaida Husaini cikin fara'a, ta gaida sauran mata, ce, "Nazir, kai ma kashe nage ɗan uwan masifaffe ne ko?" Ya ce, "Ayya fullo, ai shine bashi da lafiya." Tab ta ce, "A radu babba ba zan mishi aiki ba." Babba ya ce, "Kina hauka ne?" To maza. Babba ya ce, "Kina hauka ne? Kina hauka ne da zaki faɗi haka? Maza matso ki aikin ki." Husaini ya buɗi baki ya ce, "Ki yi haƙuri ki danni ɗan uwana ne fa." Da ƙyar dai aka lallaɓa ta. Ardo kuma yana ta maman faɗa. Amir yarinyan ta burge shi yadda take tsiwa. Ta ɗauki allon ta yi karatu, ta yi rubutu, ta wanke, ta ce, "Yayana, karɓi ka bashi ya sha." Husaini ya ce, "Ai baya iya shan komai." Ta ce mishi, "Karɓa ka bashi zai sha da ikon Allah." Ya karɓa ya bashi. Bai dai ga alamar ya haɗiye ba, ita kuma ta ce abin da ya haɗiye zai yi aiki. Ta ɗan lakuci wani mai ta shafa masa shi a fuska, ta ce, "To sai da safe." Bashir ya ce, "Iya maganin kenan kuma kuka ce zai farka?" Ta ce, "Eh, karka damu yaya, karka damu yaya, zai farka." Ardo ya ce, "Zan zo kafin a yi kiran sallan asuba." Suka ce to, ya tafi. Su dai gaba ɗayansu babu wanda ya bacci. Bashir yana rungume da Hassan tun da aka bashi rubutu. Husaini na zaune a gefe, Nazir da Amur da Saminu su kuma suna kan ɗaya katifar. Can kusan asuba bacci ya kwashe su, sai da ya Bashir shi kaɗai ne bai ba. Yana zaune ya kura wa ƙanin nasa ido, kamar a mafarki ya ga Hassan ya buɗe ido yana bin ɗakin da kallo, ya juya gun ya Bashir ɗin yana kallon sa. Cikin tsananin farin ciki Bashir ya ce, "Alhamdulillah, Hassan, Hassan," ya yi ta kiran sunansa da ƙarfi. Dukkansu suka tashi a firgice suna cewa, "Ya dai ya Bashir?" Ya ce, "Ya farfado."
Gaba ɗayansu suka yi kanshi suna ta hamdala, Husaini har da kukan farin ciki. Suna cikin haka Ardo ya shigo ya ce, ya farka ko? Suka ce eh, amma baya magana. Ya ce to ga wannan rubutun, in na je ina kiran sallah ko kuma sai kuna bashi kuna kiran sallah har zuwa kan kalmar shahada. Haka kuwa suka yi, suna zuwa wurin kalmar shahada sai gashi shi ma yana bin su suna rufe masa bakinsa. Ya ce ya Bashir, ina ne nan? Ya ce wurin magani ne. Ya ce o. Su sai ne suka yi ta murna. Da safe Fatima ta ɗauko kayan aikinta tana shiga ya ce ke kuma me ya kawo ki nan? Ta ce ko dai kai me ya kawo ka ba? Ai gidanmu ne nan, ba asibitin ka ba. Bashir ya ce ka yi shiru kawai ka bar ta ta yi aikinta. Ta zauna ta ce kawo kafan naka ko in tafi harkan gabana. Ta ɗauki wani ɗan mai ta rinka ba bin duk wani gurbi inda karayan yake tana shafawa. A take wuraren suka yi jajur cikin jin raɗaɗi da azaba. Hassan ya rinka ji yana cije ɗinsa yana murza kan shi, ya sa hannun shi ya ɗan damƙiya Bashir da yake riƙe da shi. Idanunsa suka yi jajur, juyowan da kanshi suka taso sama, jijiyoyin kansa ma haka. Gaba ɗaya hankalinsa ya fara tashi. Fatima ta kalle shi ta yi dariyar mugunta ta ce malam, in fa ka san kai rago ne to ka shirya ihu, kuma wallahi ƙarfi zan sa su danne min kai. Cikin wahala da masifa ce ke wallahi keken baki isa ba ke min abin da zai sa in ihu. Ta ce shikenan. Ta sake shafar kan wani farin mai ta ɗauko ta ƙara shafawa akan wani kamar man shanu. A take ya ji wani irin sanyi kamar ba a wurin ne yake ciwo yanzu ba. Wani bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Ta ce yana farkawa zai tashi tsaye da izinin Allah. Suka ce to mun gode. Karfe 9 su sarki suka iso shi da iyayensa da matansa. Lokacin da Ardo ya zo suka gaisa, Fatima kuma ta ajiye abinci da ta kawo musu, ta gaishe su cikin fulatanci ta juya ta tafi, su kuma suka ci gaba da hirarsu ta manya. Alhaji Babba ya ce hakika akwai wani haske a tattare da wannan zuwan namu. Ardo ya ce ni ma na ji daɗin samun nasarar wannan aiki da aka yi. Alhaji ya yi dariya irin tasu ta manya, ya gyara zama ya ce ni Usman ina neman alfarman kyautan ya a gare ka Ardo. Ya ɗago kansa ya kalle sa cikin rashin fahimta ya ce ban gane nufinka ba. Alhaji ya ce abin da nake nufi ina nema wa jika na auren ‘yarka Fati. Ya ci gaba da cewa hakika na daɗe ina yi wa jikokina istihara akan nema musu mata koyaushe in aka yi Hassan inuwar ‘yarka Fatima ke bayyana cikin yanayin hasken. To, kaga sai yau Allah ya nuna min ita. Ardo ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ɗago kansa ya ce ku yi haƙuri, na riga da na mata miji, dama jira nake ta cika shekara 14 sai a bikin. Cikin yanayin neman alfarma sarki ya ce tabbas ne ma lokacin da na yi istihara inuwar Fati ke girmawa cikin wannan shigar tata ta Fulani. Ka yi haƙuri Ardo, ka ba wa ɗana aurenta. Waziri ya ce muna neman wannan alfarma don Allah da kuma albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da fulakun da ke tsakaninmu. Ardo ya ce to bari na kira muku mai ba da ita, duk abin da ya ce shikenan. Ya aika aka kira musu Jauro, ya zo suka gaisa cikin karamci. Waziri ya mishi bayanin dalilin kiran nasa, ya yi dariya ya ce ai dama Hassan shine mijin Fatima, ni kuma na bashi aurenta, duk ran da kuka shirya ku zo a ɗaura musu aure. Cikin tsananin farin ciki suka rinka godiya suka ajiye da cewa kowa murna yake ɓangare biyun, daga ɓangaren su Fatima har ɓangaren su mai martaba. A haka dai suka ajiye cewa duk ran da za a sallami Hassan rannan ne za a ɗaura musu auren. Su Husaini da suke ta hira da su Ammi a gindin wata bishiyar mangoro, Umma ta ce su Alhaji kam waccan magana ne suka yi da ta ƙi ƙarewa. Ammi ta ce Allah dai ya sa alkhairi ne. Iya Bashir da ya fito ɗakin yanzu kuma ya san duk magana da aka yi, ya yi dariya ya ce alkhairi ne ma babba kuwa. Hassan da ya samu ya ɗan jingina da filo cikin murya irin ta mai jinya ya ce ni dai na ji a jikina ba wani alkhairi ba ne. Suka yi dariya. Amu ta ce ai kuma ka yi sauƙi bakinka ya buɗo sai baƙin baki za ka yi ta wa mutane ko? Yanzu kam su uku ne kaɗai.
Suka rage a rigar Hassan ɗin da Amir, sai kuma ya Bashir ɗin, shi ma ya tafi zai zauna da shi tun da yanzu kam jikin da sauƙi sosai, tun da har yana iya tafiya mai ɗan nisa kaɗan. Ya ce, ai kaga Anti Farida tana buƙatar ka a kusa da ita. To shine fa Bashir ya shirya ya koma. Sai Jakadiya ita kuma an bar ta ne don ta dinga yi musu girki. Tana son Fatima sosai kuma da ita suke girki. Duk wani girki na 'yan gayu ta koya mata, ta yi mata kitso mai kyau, lokaci ɗaya ta canza. Amir kuma yanzu ya zama abokinta, ko ina za ta je tare suke zuwa, sun saba da juna sosai. Yau matan bayan sallar la'asar suka fito da Amir, ba su dawo ba sai yanzu suka shigo, suka samu Hassan da Jakadiya da Hari suna ta hira suna dariya. Hassan ya ce, to aye, daga ina kuke? Amir ya yi dariya ya ce, daga can cikin ƙorama muke, wallahi yaya sai ka ji wurin daɗi ganin ban sha'awa, sai ka ga yadda ruwan yake fita daga cikin wani dutse, ga fruit tree a wurin sosai, ba a magana. Hassan ya ce, kai da Allah gafara, wato kai kan dama garin nan ya maka kyau, shi yasa ka ce ya Bashir ya tafi kai zaka zauna ka kula da ni, a sai kai kan da lambu zaka kula ba da ni ba. Amir ya ce, la yaya, kai fa na je kawo wa banana, dan na san kana son banana sosai. Duk suka yi dariya, shi kuma Hassan da Fatima sai hararan juna suke. Ta yi murguda masa baki. Amir ya ce, wallahi kai ma ko yaya kafin, wallahi ina gaya ma yaya, ka je wurin ka gani, ni na tabbatar sai ya burge ka. Bayan kwana 3 da daddare Hassan yana kwance a ɗaki, Fatima ta yi sallama ta shigo ta ce, kai wai ni in ji ya Amir ka je yana waje. Har ta juya za ta fita kawai sai ta ji ya finciko hannunta, sai da ta faɗi kan ƙirjinsa. Ya tashi da sauri ya ture ta gefe, ya sa ‘yar yatsarsa manuniya ya harbi bakinta da shi. Ta ce, kai kai kai, me ne maka za ka fasa min baki? Ya ce, ni ɗanki ne da za ki zo kina ce min kai? Baki san sunana ba ne ko kuwa reni ne? Tsabar raina ne da kika yi ne yasa kike ce min kai ko? Ki ce wa Amir yaya, ni kuma ki ce min kai ko? Sai ka ce wata uwata, amma na san abin da zan yi. Ya ƙara jan hannayenta duka biyu ya matsa su cikin sauri. Ta ce, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ya ce, ke ma ƙara ki ga abin da zan miki next time. Ya sake ta ta tafi. Sai da ta je bakin ƙofa ta ce, eh din na faɗa, kai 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 abin da za ka yi, gurgu kawai. Ta gudu ta yi cikin gida, shi kuma ya ƙofar gida yana cije ɗinsa ya ce, zan kama ki ai. Amir ya ce, yaya ka ga wajen nan ko yadda yake da kyau? Tun da ya zo ya zauna kada kai kawai ya tafi. Fitowa ya juyo ya kalli bayansa, ga baki ɗaya garin nan yana kewaye ne da forest, ga wani ƙorama mai sanyin gaske yana bi ta gefen su, daga can gefe kuma shanu ne birjik. Ya ce, gaskiya Amur garin yayi. Suna cikin hira Fatima ta kawo musu gasassun zabbi da nono, ga farin wata 'yar haska ko ina. Samiri da 'yan mata suna ta hira. Ta ce, yaya ga abincinka. Amir ya ce, to kanwata, mun gode. Hassan ya ce, Amir, gobe zan je cikin rafin can, dan wallahi wurin ya burge ni sosai. Ai sai ka je ma, sai ka je ma ya zaka ji daɗin wurin sosai. Wannan yar Fulanin fa ta sa ni ma ni yarinyar ne ma fa gaba ɗaya fa gaba ɗaya fa shirmenta ya fara ban. To wannan kenan. To barkanmu da dawowa, tunda na samu na ɗan Binta ta ce yanzu ci abinci, na samu dai na ɗan ci. To ai kenan sai mu tafi kawai. Suna isa cikin rafin, Fatima ta fara yin wankin da ta zo yi. Amir kuma ya ce, yaya, bari na samo maka dabino masu zaƙi. Ya yi cikin rafin. Hassan kuma ya ta zagayawa cikin rafin yana cire 'ya'yan itatuwa. Can dai ya dawo bakin ruwa yana ta kallon yadda ruwan ke wucewa, gashi fari tas, ga iska mai daɗi da ƙamshi. Nan take ji wani irin nishaɗi na ratsa zuciyarsa, gaba ɗaya ya ji shi cikin wani irin yanayi. Ya yi nisa cikin tunani, kamar daga sama ya ji an fesa mai ruwan sanyi. A razane ya ɗago kan shi ya ce, ke ba da hankali ne za ki fesa min ruwa? Ki duba fa yarinyar nan, ruwan dattinki za ki je zuba min a jiki? Ni kan yarinyar nan kina da hankali kuwa? Murguɗa baki ta ce, to ni ne na ce ka zo ka zauna kusa da ni? Yayi kanta a fusace ya ce, ke ni kike yi wasu iwar rashin kunya ko? Ta rinka yin baya baya yana binta sai da ta jingina da dutsen ruwan yana ta zubowa kansu. Ya ƙara matsota ya haɗa ta da jikin dutsen, ruwa yana ta zubowa kansu. Ya sa ƙafafunsa ya take nata. Ta fasa wata uwar ƙara tana cewa, wayyo ya Amir zai dake ni. Dama shi kenan Amir yana ganin su ya ce, "Wallahi ni kan dariya ma suke bani. Ku in kun haɗu kamar annabi da kafiri." Shi kuma Hassan ya sa ƙirjin shi ya danne mata nata ƙirji, ya haɗa ta da dutsen da kyau har sai da ya ga ta dage, da ƙyar take numfashi. Ya ce, "Me ma kika ce min? Me ma kika ce jiya da daddare? Gurgu ko?" Cikin nishaɗi ta ce, "Kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba, wallahi ba zan ƙara gaya maka ba, don Allah, don annabi kai haƙuri, wayyo Allah, don Allah kai haƙuri." "Ƙarya kike, munafuka." Ya haɗa lips ɗinta ya matse. Amur da yake bayan su yayi ta dukan su, ya ta ɗaukan su foto, yana cewa, "Yaya, mu tafi gida don za mu je kwadam." Ya ce, "Kai da ni da babba." Suna isa suka samu yaran babba masu karatu sun share ƙofar gidan tsaf-tsaf, su shiga gida. Amir da babba suka tafi. Suna fita su Addamina suka shigo. Hassan ya ji daɗin zuwan Addamina. Wasu matan da ta zo da su suka wanke wa Fatima kai, suka yarfa mata kitso da ƙunshi, haka dai suka rinka hidima da ita. Ya ce, "Addamina, za mu kwana ne?" Ta ce, "Eh." Washe gari ranar Saturday da sassafe sai ga Husaini da Nazir da Faruk ɗan goggosa Su'uda, yayan Fawas kenan. Suka yi ta murnan ganin juna. Su Hussein suka tafi ƙofar gida suna ta kafa rumfuna da shirin kujeru da shimfiɗun taburmai. Faruk da ke zaune da Hassan ya ce, "Dan iska, daga zuwa jinya kai kan sai ka rashe har da neman iri." Hassan ya yi dariya ya ce, "Ni daɗina da kai sai shegin yawan surutu," don shi ko da kwata bai taɓa kawo wani abu a cikin zancen Faruk ba. Ƙarfe 10 Hassan ya ji bayani, ya ji hayaniyar jama'a sai ƙaruwa take, ga su sarki sun zo amma ba su iso inda yake ba, gashi duk friends ɗinsu sai kiran shi suke suna cewa sun iso fa. Hussein da ke tsaye a gaban shi yana miƙa mishi hula ya ce, "Ya dai broda, karɓi ka saka mu fita, mu fa ake jira." "To wai mutanen nan kam me suka zo yi ne?" Hussein ya ce, "Ba lokacin na yi maka bayani ba, mu je kawai." Suna fita ƙofar gida ƙarfe 11 daidai kuma a lokacin ya ji wata kalma mai rikitar da tunaninsa. Da ƙarfi ya ji an sake maimaitawa cewar an ɗaura auren Yarima Hassan Aliyu da Fatima Ardo ya bani Fatima Ardo ya bani. Cikin ruɗewa ya kamo Husaini suka shiga cikin ɗakin da su sarki ke ciki. Ya buɗe baki zai yi magana ya ji babansa ya ce, "Ban yarda kai magana ba, kuma ba zan ji daɗi ba in kai min butulci, biyayyarka kawai nake buƙata." Ya Bashir da Ibrahim da ƙanin Ammi suka ja shi ɗakin da yake ciki, suka rinka ba shi baki da nuna masa muhimmancin bin iyaye. Ibrahim ya ce, "Baka san me suka hango maka ba." Cikin kuka kamar yaro ƙarami ya ce, "Me kuma suka hango min in ban da shirme? Ni na tabbata babu abin da suka hango min in ban da takaici da tarin abin kunya na auren yar ƙauye. Dole sai ka ce mace, ni din za a ma auren dole sai ka ce mace, kuma auren dole ma da yar ƙauye. Kai mace ma fa ko na dole za a yi mata ana gaya mata, ni fa ba wanda ya gaya min." Suna cikin bashi baki su sarki suka shigo. Ardo na riƙe da hannun Fatima wacce fiskarta ta kumbura, sindin idanunta kamar gauta sun yi jajir sun kankance don tsabar kukan da ta yi. Ardo ya kama hannun Hassan ya sa mishi hannun Fatima ya ce, "To Hassan, ga amanar Fatima na baka ita kenan min nake da ita gaba da baya a duniya, kuma gashi yau Allah ya raba ni da ita, ya ba ta kai. Bata san kowa ba a birni sai kai, mijinta da iyayenka. Fatima yarinya ce karama, dudu shekarunta 14 ne." Cikin dishashiyar murya ta ce, "Babba, shikenan yanzu mun rabu da kai, ba zan gama mazanka ba inna." Inna ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma rai. Lokacin da suka zo tafiya ta sake wani sabon kuka sau biyu kaɗai a bayan motar Husaini. Su biyu kaɗai a bayan motar Husaini. Su biyu kaɗai a bayan motar. Husaini na jan motar tun da suka fito suke tuƙi har yanzu da suka iso ƙofar gidan. Hassan ɗin ya yi mamaki matuƙa yadda ya ga an gyara gidan. Cikin haushinta da tsanarta ya daka mata tsawa ya ce, "Ki rufa mun baki, ni ma da halin kukan da zan ta yi." Ta ji wani irin tsoronsa ya kama ta. Gida kam ya amsa sunansa gida. Tsayuwa Yi muku bayanin gidan nan ɓata lokaci ne gaskiya. An shirya komai gwanin ban sha'awa. Dama har da ya ce ba mai zuwa gidan, ta tafi da mijinta kawai. An ware wa jakadiya ɗakinta, shi ko dama bedroom ɗinsa daban da nata. Washe gari sa'ad Damina suka zo suka ƙara gyara gidan Khadija har kyawun su. Hassan ta ce, "Kai amarya, ba dai kyau ba, sai ka ce Balarabiya." Jakadiya ce ke musu girki, don Husaini ma da Nazir suna gidan, kowa da faɗinsa, shi yasa bata da kewa sosai. Suna haba haba da ita. Amir kullum zai zo su yi ta hira. Jakadiya kuma tana haɗa koya mata yadda zaman cikin gari yake. Umma kuma kullum sai ta aiko Zubaida ta kawo mata wasu abubuwa wai ta riƙa sha, wai a faɗarsa gara ta gyara wa ɗanta mazauninsa. Dama Husaini ya san ta yi katutu, don haka cikin sauƙi, ba fa katutu nake nufi ba, karatu, cikin sauƙi ya sa mata GSU suna. Suna tafiya da Zubaida. Hakika shigar ta university ba ƙaramin wayar da ita yayi ba, kuma ba laifi tana fahimta. Gashi kuwa yana mutunta su. Ta yi ƙawaye da dama. Akwai ƙawarta da suka shaƙu sosai, ana kiranta da Amira. Gashi dai yau watan ta 3 a gida, amma tun da ta zo gidan bata sake ganin Hassan ɗin ba. Ita kam cewa ma take haka ya ma fi mata daɗi, saboda ba ta son abin da zai haɗa su inuwa ɗaya. Ana saura kwana 5 a ɗauki azumin watan Ramadan, kowa na ta shirye-shiryen azumin Ramadan. Yau ta kama ranar Juma'a. Fatima ta tashi da wani irin ciwon mara mai tsananin gaske tun safe, ko kan gado ta kasa sauka. Mama tana ta zizzirga zirga-zirga a yanayin a kanta, amma bata ma san abin da ake yi ba. Sai murkususu take tana, "Wayyo Allah na mama, mama, zan mutu, mara na, wayyo Allah na mama, wayyo, wayyo, na shiga uku, wayyo Allah na, mara ta za ta balle, wayyo." Cikin rudewa mama ta kira Ammi ta gaya mata halin da suke ciki. Ammi ta ce, "Maza ku tafi asibiti, mu ma ga mu nan zuwa." Lokacin da su Umma suka iso, suka samu har an duba ta, aka yi mata allurar bacci. Suna zaune a gun hair, dakta da ya duba ta ya fito, Dr. Samuel Inyamuri ne, ya ce, "Ina babanta ko mijinta?" Husaini da yake tsaye tun ɗazu a wurin ya ce, "Mu je ka gaya min me ke damunta." Ammi ta ce, "A'a, ka je ka kira sarkin mugayen ya zo shi ɗin a gaya mishi abin da ke damunta." Husaini ya ce, "Gashi nan ya zo." Umma ta ce, "Hassan, ji kake, je ka ji damuwar matarka." Ya mutsa fuska kamar mai shirin yin kuka ya ce, "To Umma." Ya ja hannun Husaini suka tafi, yana cewa, "Wallahi ku ba ku san bakin cikin da nake ji ba in kuna danganta ni da wannan yarinyar, har da wani wai matata. Dan Allah ku ji ba, ko kunya ba ku ji ba, sai ka ce wata cikakkiyar mace, yar wannan figigiyar yarinya. Wallahi Allah ya sauwaƙa yar ƙauye." Suka zauna a kujeru da ke cikin ofis ɗin. Dakta ya ce musu, "Yarinyar za ta fara al'ada ne, kuma wannan ciwon marar na gaba-gaba zai ta yi. In har an mata aure namiji ya kusance ta zai bari, in kuma ta zanna a haka akwai matsala, don haka ku yi ƙoƙarin yi mata miji." Hassan ya ce, "Ka ji maganar banza, ko to ta mutu mana in ta ga dama, ba za a mata auren ba, ka ji fitinannen yarinya." Husaini buɗe baki kawai yayi yana kallon yadda Hassan ke ta surfa bala'i, ya ce, "Wallahi buroda, wannan maganar har kunnen sarki." Hassan ya ce, "To don Allah ka rufa min asiri, wallahi ban san ya zan yi ba." Hussein ya ce, "To kai min alƙawarin gyara zama tsakaninku kafin wani watan." Ya ce, "Kai dai ka rufa min asiri kawai." Kwanan ta ɗaya aka sallame ta don ta samu sauƙi sosai. Ba laifi. Ba laifi, ‘yan mata su Fatima an samu sauƙi, an warware sosai. To, wannan kenan. Bayan ta samu sauƙi sosai, Ammi ta kira shi, ta je ta mishi faɗa gaba ɗaya, ya ji gaba ɗaya ya ƙara tsanar Fatima a ransa, ji yake kamar inda Halima wallahi ya kore ta a gidan. Yana komawa gida ya shigo falo ransa a ɓace. Ita ko daidai lokacin da ta fito cikin kicin tana riƙe da kof ɗin nono mai sanyi za ta kai wa Husaini da yake zaune kan kujera. Bata sani ba kawai ta ji ta yi karo da mutum. Ta ɗago da sauri, ganin shi yasa ta ƙara ruɗewa, duk nonon ya bata masa riga, gashi rigar red ne. Cikin rawar murya da tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ban ganka ba ne." Cikin fushi ya watsa mata maruka har guda biyu, ya ce, "Dama ya za a yi ki gani tun da kina tafiya kamar shanu, kanki a ƙasa, kin ganin sai za ki rinka kallon abun da ke gabanki." Ita kam tun da ta sha mari ta je ta kwanta kan cinyar mama.
Tana ta rera kuka. Hussein ya ce, amma dai baka da imani buroda, yarinyar nan bata da lafiya kake dukanta. Mama ta ce, gaskiya baka kyauta min ba. Buɗan bakin sai ce, mama, ku ba ku ga abin da ta yi min ba ne? Ai ko me ta yi maka ma bai kamata ka dake ta ba. Ya juya ya tafi bedroom ɗinsa ya bar su suna ta lallashinta. Yau sallah saura kwana 2, suna zaune a falo, mama na yi mata kitson sallah ‘yan ƙanana masu kyau. Husaini ya shigo riƙe da boko ɗirka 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 guda biyu bako ɗin. Ya ce, mama, buroda yana gida kuwa? Ta ce eh. Ya kira shi a waya ya ce, ka zo ka same ni a falo na. Kar ka mana ɗinkin mu. Yana zuwa ya zo ya zauna kusa da mama, ya sa ƙafarsa ya take mata ‘yan yatsun hannu, ta ɗago ta kalle shi, shi kuma ya murtuke fuska ya watsa mata harara. Haka ta sunkuyar da kanta tana ta zub da hawaye, ba wanda ya sani sai su ya taka mata hannu. Kayan komai iri ɗaya na maza guda bakwai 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 ne na mutane uku, haka na mata komai iri ɗaya. Mama ta ce, wannan kuma fa na amaren namu ne masu zuwa bayan sallah. Husaini ya so sakiya ya ce eh. Yau sallah kowa muna murna kamar yadda tsarin gidan yake, duk 'yan gida za su haɗu a gidan ransa. Bayan an sauko daga idi suna tafiya a motar Husaini. Lokacin da aka sauko daga sallar idi sun zo daidai ƙofar gidan nasu, kuma sai ya ga ya wuce da suna su gidan. Ya ce, ya dai buroda, na ga ka wuce gida. Husaini ya ce, za mu ɗauko mama ne da Fatima. Ya ce, to ni kam tsaya in sauka. Husaini ya ce, in na kifa. Ya haƙura dole shi suka ɗauko su. Falon a cike da ‘yan uwansu aka gaggaisa da juna. Umma kam sai faman riri ta Fatima take yi. Haka Amme ma da ta ɗan yi motsi kaɗan za su fara tambaya ta, me kike so, ko za ki kwanta ne, ko kin gaji ne? Hassan ya ce, kai Umma, kun fa dame mu da surutu, me ta yi da za ta gaji? Umma ta ce, ba ruwanka da mu, sarkin iya yi. Sarki ya ce, to Hassan, gobe in Allah ya kai mu ka shirya kai da iyalinka ku tafi Katsina, ku je ku gaida kakanninku ƙananu. Ka nuna musu kuma matarka, tun da dama ba ta san su ba, su ma ba su san ta ba. Hassan ya ce, ni kuma gobe goben nan. Ya ce eh, umarni fa nake baka ba shawara ba, saboda haka ba shawara nake da kai ba, ka yi abin da na ce. Rai a ɓace ce to. Su Umma da Ammi suka tafi falon sarki gaida bakin da suka zo musu barka da sallah. Hajiya ta kalli Fatima ta ce, Fati, ba wani matsala ko? Ta ce a'a, ba komai. Ta sake cewa, kar fa ki ɓoye min matsalar ki, in akwai wani damuwa to ki saurin sanar da ni. Hassan ya ce, ki faɗa mata in kina da matsala, ni kam mai sauƙi ne wallahi, yanzu nan zan maida ki can jejin naku. Ya ci gaba da cewa, ke ma Hajiya, dan ne ina neman afuwa a faɗa min ke wani tambayar. Kina ga yadda su Ummu suke wani ji da ita. Ya kalli Fatima a yatsine ce, kuma wallahi ki sani tun wuri, in na gama shirin tafiyata to zan yi tafiyata in barki, kuma in kika ja min faɗa kin san sauran. Hajiya ta ce, daɗi na da kai gaggawa. Ya ce, to so nake na yi go and come ai shi yasa. Ta ce, to Allah ya kai ku lafiya. An ta ba su aiken da za su kai wa iyayenta. Ya Bashir ya ce, ni kuma sai yaushe za ku kai min ziyara kenan? Adamawa nake nufi. Ya ce, zan zo yaya, amma ni kaɗai zan zo, ba ruwana da zuwa da tarkace. Ya faɗa yana hararar Fatima. Husaini da Nazir sai dariya suke. Amir kuma cewa yayi, kai yaya, kalar taku soyayyar daban ce da ta mutane ko? Washe gari da asuba fari ya shirya tsaf. Ita kam dama tun ƙarfe 4 ta tashi ta fara shiri. Ƙarfe 6 daidai suka tafi. Mama da su Nazir suka raka su har bakin gate, suna musu Allah ya kiyaye hanya. Tafiya suke tun safe har zuwa ƙarfe 2, su duka biyu babu wanda ya wa ɗan uwan shi magana. Shi kam Hassan harara in yayi sai zuwa ya harare ta, gashi yana sharara gudu kawai yake. Ita kuma Fatima sai da ta yi bacci ta farka ta ga dai ba su isa ba. Yanzu kam sun fara jin kamshin Katsina, sun zo daidai wurin wasu sojoji. Fatima ta farka daga baccin da take yi. Wani ƙato daga cikin sojojin ya ce wa Fatima, baby, ya dai? Ta ce babu. Ya ce, ko dai kin gaji, ki sauko gunmu ki huta. Ta girgiza kai alamar a'a. Ya kalli Hassan ya ce, oga, ko za ka bani kanwata haka ne? Ga ta kyakkyawa kamar 'yar Indiya.
Hassan ya kalle ta da wutsar idon shi ya ce, sojan nan ai ba damuwa, in kana son ta sai in bar maka ita anan, sai na dawo na ɗauke ta. Fatima ta kalli mutumin da Hassan yake ikirarin barin ta gunshi, yana nan kamar jakin daji, ita kam tsoron sa ma take ji. Cikin murya mai daɗi ta ce, kai haƙuri, wallahi ne kan ba zan zauna da su ba. In motar ka ce ba ka son in zauna a ciki, in mun je zan bi ta kasuwa. Ƙarisa magana take tana sa kuka. Sojan yayi dariya yana lashe ɗinsa wanda tsabar shan taba suka yi baƙi. Idanunsa suka kankance don tsabagen sha'awa, ya ga yarinya sabon jini. Ya ce, ka tafi da ita oga. Hassan ya ja suka tafi. Ta kalle sa ta ce, yunwa nake ji kamar zan mutu. A hasale ya ce, to ki mutum mana, in kin mutu ina da asara ne? Saboda haka ni dai bari ki ji, ba inda zan tsaya sai na isa. Suna isa gidan Sarkin Katsina suka samu an shirya musu liyafar ban girma. Duk ƴan uwan Amme sun haɗu, kowa sai ya bakin Fatima yake yi. An ci an sha duk aka watse. Kakarsa ta ce, to ga can faɗin kawun Amin ɗinka an gyara muku. Hassan ya ce, wa ɗin? Ni kan ai yau kwana sai Gombe, yanzu nan in na yi sallar la'asar dai tafiya zan yi. Kakan shi ya ce, kai fa dama gaggawar tsiya gare ka, sai ka ce koro ku ake yi. Ya dafe kansa ya ce, ku fa tsofaffin nan kun fiye rigima, to so nake in koma yau don gobe da safe ina da aikin yin tiyata. Haka dai suka ta jijjifan shi da magana irin na kakanni. Dole suka haƙura ya tafi. Ƙannan Ammi kuwa sai da suka cika wa Fatima trolley da kaya kala-kala. Anti Salma kanwar Ammi ta ce, to Fati, Allah ya kai ku lafiya, ki ce wa Ammi sai mun zo auren Husaini. Ta ce, to anti, mun gode. Ya ja mota suka tafi. Tun da ya ɗau hanya bai tsaya ko ina ba sai a Daura. Ya kulle ta cikin motar ya ce, zan je gun wani firin ɗina, don haka ki jira ni anan. Ta ce to. Ya juya ya tafiyarsa. Ni ma Sadiq namiji na ce, to tun da Allah ya sa na zo Daura, bara na je na ga gidan mai tama. Ina zuwa kuwa ta cika min ciki na da abinci, na ci na yi kat. Nan fa muka barke da surutu ne da ita. Mai tama da yayan surutu ba, saboda haka gaba ɗaya dai gashi nan dai kawai. Goshin sai can goshin magariba na ce, to bara na dawo na kalli halin da suke ciki ko. Wannan kenan. Sun yi tafiya mai ɗan nisa ta ga sun iso wani gari mai kyau, garin gasu da ruwa gasu da sanyi. Ya ce, to nan gidan abokina ne kuma a nan za mu kwana, don lokacin har ƙarfe 9 na dare yayi. Ya ci gaba da cewa, kuma a nan cikin motar zaki kwana. Ta ce to. Kawai ta yi shiru tana tunanin hali irin na Hassan, san bai da tausayi da imani. Tana cikin tunani ta ji yana cewa, dan ba zan yadda ya ganni wai ke matata, dan na gama tabbatawa a gun Yusuf. Yana kaiwa nan ya juya ya tafiyarsa. Ta mai da hankalinta gun mai gadi, ta zuge gilas ɗin mota ta ce ta masa alamar da ya zo. Mai gadin ya zo yana cewa, hajiya, kina buƙatar wani abu ne? Ta ce a'a, kawai dai so nake na san wannan wani gari ne. Ya yi dariya ya ce, ai Funtuwa kenan. Hajiya ta ce, oke, shi kenan, dama abin da zan tambaya kenan. Ya ce to. Ya tafi. Yana tafiya sai ga Hassan ɗin ya fito yana ta tsaki. Ya ce to ban sa me shi ba, wai sun tafi umra da matarsa kenan, yanzu dole ne in nemi hotel. Ita dai ko kallonsa bata yi ba, ya ja suka tafi. Sai da ya je hotel kusan uku, kuma duk inda ya je sai ya samu babu sauran room. Gashi dare yana ta ƙara yi, ita kuma Fatima sai kallon garin Funtuwa take cikin nishaɗi. Iskan garin mai sanyi yana ta kaɗawa a cikin ranta, take cewa gari mai daɗi. A daidai lokacin Hassan ya yi fakin cikin wani hotel mai kyan gaske, gashi gaba ɗaya an zagaye hotel ɗin da shuke-shuke, sai wani irin sanyi yake tashi a ciki. Ta ji yana cewa, ai dole ki ce gari mai daɗi, tun da gashi na zama bawanki, da ni kaɗai ne ai da na kwana a wancan hotel ɗin. Tusun kuma ɗaki ɗaya ya rage, gashi yanzu har 10 ta wuce. Ita dai bata kula shi ba, ya tafi gun masu ba da ɗakin, nan ma suka ce ɗaki ɗaya ya rage, duk an kama. Ya ce yanzu ba zan samu wani ɗakin da ya rage ba koya ne? Zan saɓace ya ce, ke ki fito mu shiga. Yana gaba tana bin shi a baya, ya buɗe ɗakin suka shiga. Fatima tana shiga ta ce wow, a hankali bai ji ba. Ɗakin ɗan madaidaici ne, gadon kuma mai ɗan girma ne, sai kujeru Kujera ƙwaya ɗaya mai cin zaman mutum ɗaya, sai ɗan filin tsakar ɗaki da TV. Komai na ɗakin pink ne da ratsi-ratsi white, kama daga labulayen da bedsheet ɗin da blanket ɗin, bedsheet ɗin da blanket ɗin duk kalar su ɗaya. Shi kama san ajiye phone ɗinsa da laptop ɗinsa ya shiga toilet ya yi wanka. Yana fitowa ita ma ta shiga za ta watsa ruwa don ta ɗan samu sauƙin gajiyar da ke damunta, kuma sai ta je ruwan sanyi ƙalau yake, sai ta mai da kayan jikinta ta fita. Hassan ya kalle ta ya tsane fuska. Har kin jiko da kin fito ko? Ta yi shiru. Ya ce, ba da ke nake magana ba. Ta ce, da ni ne. Ya ce, to uban me ya hana ki amsa min? Ta ce, wallahi ruwa ne ya yi sanyi da yawa, kuma gashi babu na zafi. Ya ce, oke. Yana dariyar mugunta. Cikin tsawa ya ce, oya maza je kike, in ya so in kin fito kya bushe. Simi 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 ta tafi ta je ta yi wanka kamar za ta yi kuka tsabagen sanyi. Tun a toilet ɗin ta mai da kayanta ta sanya har da safa. Tana fitowa ta same shi a bakin gado yana ta danna laptop ɗinsa. Ita dai tana tsaye. Ya ɗago kansa ya harare ta ce, to kuma maganin zaki bani ne? Ta ce a'a. Ya ce, to koma can ƙasa ki kwanta, tun ni dai ba kwana zan yi da ke kan gado ɗaya ba. Ɗaki ɗayan ma yaya, kaddara ce ta sa za mu kwana da ke, amma in ba haka ba wallahi ba abin da zai sa na kwana da ke. Ta kalli ƙasan ɗakin gaba ɗaya tiles ne, kuma ga sanyin AC da ya ratsa ɗakin. In ka taka tiles ɗin sai ka ji wani irin sanyi yana ratsa kafarka, ga iska da take kaɗawa mai sanyi a ranta. Ta ce, shikenan, yau kan na mutu, na san sai sanyi zai daskarar da ni a nan. Tana cikin tunani ta ji ya ce, ke kauce, kin wani tsayawa a kaina, ko za ki shaƙe ni ne? Ta ce a'a. Ta je ta kwanta ta yi fillo da hannunta, tana jin sanyin tiles ɗin har cikin ƙashinta. A take ta fara karkarwa, shi kuma tana jin sa yana waya da Addamina. Ya ce, ki haƙuri Addamina, wallahi ne kam kunya nake ji, shi yasa ban iso ki ba. Kuma ai wallahi ko mijin ma sai ya min dariya, ko mijinki ma sai ya min dariya kawai, kuma sai a ganni da ƴar yarinya ba gidajiya a ce wai ita ce matata. Addamina ta ce, kai dai Hassan, Allah ya shirye ka. Ta ce, ai yanzu a shirye nake. Suka yi dariya. Ta ce, to ni kam sai an jima, mijina ne ma yake min magana. Ya ce, to kashe wayar. A hankali ya riƙa jin tana nishi da rawar sanyi, haƙoranta suna dukan juna, duk ta gundure wurin sai karkarwa take yi. Ya juyo ya kalle ta ya ga abin da take yi. Ya ce, ke me haka, ko dai kina da farfadiya ce? Da ƙyar ta samu ta buɗe baki ta ce masa, a'a, sanyi nake ji har cikin raina. Ya taɓe baki ya ce, to ba sai ki dai ji ba, ina ruwana, cikin bargo zan shiga. Ya ci gaba da danna wayarsa. Can kamar bayan minti 30 ya juyo ya kalle ta ɗan razane ya ce, ke me haka? Ita dai ba magana, sai ɓare kawai take har kai ta kai da ta sulale akan tayar ɗin tana ta shiga ƙarƙashin gado. A tsorace ya matso kusa da ita ya ce, ke? Bai kai ga jini shiru ba, ba ta yi magana ba. Ƙir ya je wayarsa ta fara zuwa a razane. Ya juyo don gaba ɗaya al'amarin Fatima ya bashi tsaro, bai taɓa ganin irin wannan abu ba. Ya je ya ɗaga wayar sai ya ga Husaini ne. Cikin ruɗewa yake shaidawa Husaini abin da ke faruwa. Can kuma sai ya ɗan yi shiru alamun yana sauraron abin da ake gaya mishi. Sai ko ya ce, wallahi kai fa banza ne broda, ana maganar gaskiya kana wani shirme, to ko lallai za ta mutu. Husaini ya ce, to tana mutuwa securities hotel ɗin kai za su kama su ce kai ka kashe ta. A hasale ce, kai dai Allah dan na gaya maka ne kake gaya min maganar banza. Kawai ya kashe wayarsa ya tsaya yana kallon ikon Allah. Yayi shiru yana kallon ta, duk ta fita hayyacinta. A fili ya ce, kai kar fa ta mutu imboni, ko dai zan yi abin da buroda ya ce na yi ne. Juyowa da zai yi kawai sai ya ga gaba ɗaya tana ta kandarewa. Cikin ruɗewa ya sure ta ya kan gado da ita. Ya kwantar da ita, shi ma yawa kan gadon ya zauna a gefenta. To kuma sai ya tsaya turus ya ce, to wai ni kam ya zan yi ne? Ya kalle ta lokacin ta ƙara ƙanƙame jikinta har sai da ya ga jijiyoyin hannunta da na kanta sun taso sama kamar za su tsinke. Da sauri ya jawo ta jikin shi ya kifa ta kan cinyarsa, ya ja ziɗin rigarta, ya cire rigar da brezir, ya kwance zaninta, ya zare shi Ta ƙasan cinyarta ya wurga da su tsakiyar ɗakin. Shi ma ya tashi ya cire rigar jikin shi, ya ɗaura tawul a ƙugunsa, ya kamo ta ya birgino da ita kan cinyarsa. Ita kam duk wani abun da yake faruwa bata sani ba. Lokaci da ya sauke idanunsa kan ƙirjinta, nan take ya ɗauke wuta ya tsura wa dukiyar fulaninta ido, ko ƙiftawa baya yi. A hankali ya ji numfashinsa na neman ɗauke ƙwaƙwalwarsa. Ƙwaƙwalwarsa kuwa ta tafi hutun wushin gadi na ɗan wani lokaci. A hankali, ba tare da ya sani ba, ya sa hannunsa ya zare siket ɗin da yake jikinta. Yana kallon ta ya ji wani abu na tafiya tun daga kan ɗan yatsarsa har zuwa tsakiyar kanshi. Cikin ransa yake magana, amma har ta fito fili bai sani ba, ya ce, yarinya ƙarama da irin waɗannan halitta, ga ta fara ce sol, Allah ya bata arzikin his, ƙirjinta kuma a cike yake ta nono suna tsaye curcur, ga su farare tas, sai daidai ɗan bakin nono shi kuma yayi wani zagaye red, ga ɗan bakin nonon yana tsaye kamar zai tsole mishi ido. Ka masha Allah, alhamdulillah. A hankali ya ja ta jikin shi, ya rungumo ta da kyau, ya ja blanket ya rufe su gaba ɗaya. Ya ji shi cikin wani irin baƙon yanayi da bai taɓa jinsa ba a rayuwarsa. Shi ma kanshi ji kawai yayi ya ɗora hannun shi kan ƙirjinta yana ta shafawa. A hankali ya mata rumfa da ƙirjin shi, ya rinƙa tsotsar nononta, sai da ya ji shi yana ta ƙoƙarin fita hayyacinsa. Ita kam duk bata ma san yana yi ba, sai rawar sanyi take, haƙoranta na dukan na juna. Da sauri ya ɗora bakinsa kan nata, ya zura harshensa cikin bakinta yana neman harshenta. Ya samu ya kamo harshen nata ya rinka tsotsa. A take ya ji kanshi ya bar hankalinsa, ya bar jikin shi. Jikin shi ya ɗauki wani irin ɓari da zafi, ya ringa rungumo ta kamar zai maida ta cikin ƙirjin shi. Ita kuma a hankali ta ji ɗumi na ratsa ta, sai ta ƙara ƙanƙame shi sosai. Daga nan ta samu ta yi bacci. Shi ko oga a ranan yadda ya ga rana fa haka ya ga dare. Yana rungume da ita a ƙirjin shi kamar wanda yake tsoron kar a sace ta. Ƙarfe 4 daidai ta farka, ta ji ta cikin jikin mutum. Da sauri ta buɗe idonta ta kalle shi, ta kuma kalli kanta. Da sauri ta miƙe ta fita cikin bargo. Ya ce, ya dai kamar kin kalli dodo? Kawai sai ta durƙusa a wurin ta fara kuka tana cewa, ni fa ba 'yar iska ba ce, ka cuce ni, Allah ya isa. Ya shiru, sannan ya sauko kan gadon ɗaure da tawul a jikinsa, ya ɗauki zanta ya zo ya tada ita ya ɗaura mata. Ita kuma sai fisge-fisge take yi kamar wanda ta samu taɓin hankali. Cikin wata irin murya da bata taɓa jin yin ta yi magana da ita ba, ya ce, ni fa ba abin da na miki, kuma na ƙwatar da ke daga kusadi ni ne dan na ce menene dan na ce ciranki irin sanyin da kike ji jiya da daddare, babu abin da zai tafi da sanyin sai ɗumin jikina, kuma ni ban da niyyar yi miki komai, kuma in kin ga ƙarya nake miki to ki tambayi Husaini. Yana gama faɗan haka ya je ya wanka, sannan ya ce, ki je ki wanka ki zo mu tafi. Shi dai kansa ya san ya samu wani irin canjin yanayi gaba ɗaya a jikin yarinyar nan. To wannan kenan. Sun dawo gida lafiya babu komai. To yau ne ya kama aka ɗaura auren Husaini da Zainab ɗin shi ‘yar Adama. Sai Nazir da Na'ima za a tafi ɗauko amare. Hassan ya ce shi zai je ya ɗauko matar Husaini, in ya so Husaini kuma ya je ya ɗauko matar Nazir. Haka kuwa suka yi. Su Addamina su ma amaryar Nazir suka ɗauko. An kawo amare ɗakunansu, komai ya yi kyau. Washe gari gaba ɗaya ‘yan uwan amare aka maida su. Da dare yayi, Hassan ya raka su gun amarensu, suka fara raka Nazir, sannan Nazir ɗin ma ya biyo su suka raka Husaini. Suna shiga Husaini ya ce, ki yi haƙuri my darling, ban dawo da wuri ba ko? Hassan ya kalli Nazir ya ce, ka ji ɗan iska, a gaban namu kake wani iya yi? Husaini ya yi dariya ya ɗan sosa ƙeya ya ce, wallahi na manta da ku wurin Nazir. Ya ce, a ai dole ka manta da mu, amma fa kar ka manta mu ma duk muna da matan nan, don haka ni kam kaga tafiyata. Hassan ya ce, to ni ma ɗin na tafi. Hassan yana shiga bedroom ɗin shiga baki ɗaya ya ji shi cikin wani irin shauƙi da sha'awa. Kwakwalwarsa ta rinka tuno mai surar Fatima lokacin da ya ji ta miƙa masa. Ya ce, na shiga uku, wai wannan wani irin baƙon al'amari ne yake shirin faruwa da ni? A haka ya kwanta ya kifu, wai ko zai ɗan ji sauƙi abinka abin da ke damunsa. To abinka da baƙon mutum. Amma ina, sai lokacin yake jin wani baƙin abu kawai ya rinka kiranta a hankali yana cewa, baby, baby.
Baby, ki zo ki buɗe min ƙofa, zan ɗauki wani abu a ɗakin ki, kin ji ko? Tana jin sa amma ta yi kamar bata ji ba, sai ta tashi ta koma cikin toilet ta rufe ƙofar da ke. Dolen shi a haka ya haƙura ya koma ɗakin shi. Ya yi ta sintiri da matse ƙafafu, ita kan Fatima ga baki ɗaya yanzu ta ma soma tsoron shi. Tun ran da ta ga ya haukace a ɗakinta, ita a ganin ta ciwon hauka ce ta kama shi. Su kan sun Nazir ba su ɗaga wa amaren su kafa ba, baran ma Husaini da yake jin kanshi kamar zai mutu in bai samu yau ya ɗan kashe arna ba. Suka kwana cikin nishaɗi da lallaɓa amaren nasa kawai dai an ɗan abubuwa wanda ba za a rasa ba. To, wannan kenan. Yau ya kama sati guda ɗaurin auren su Husaini kenan da aka yi. Kuma tun ran da auren Husaini Hassan bai sake ganin Fatima ba, dan da ta ji yana gida to ita kam ta gudu kenan. Yan biki duk sun watse sai Addami na ce kaɗai ta rage, kuma ita ma yau da yamma za su tafi da mijinta. Su Umma da Ammi suna falo, ta fito ta ce bari na je gidan su Husaini. Umma ta ce to sai kin dawo. Ammi ta ce kar fa ki daɗe, kin ga yau za ku tafi, kar mijinki ya zo ya yi ta jiranki. Ta ce to ni kan don Hassan zan je, don tun da na zo ban ni kan gidan Hassan zan je, don tun da na zo ban zauna da shi ba. Suka ce to ki gaishe su duka. Dukansu suna tare a falon, sai Hassan shi ko yana ɗakin shi, a cewar sa zama kusa da su Nazir za su sa shi ya mutu tun kwanansa bai kare ba, don su ba ruwansu iya shege suke ko a gaban mama. Suka gaggaisa da Addamina ta ce to Hassan, Hassan fa? Mama ta ce yana bedroom ɗin shi. Ta ce to a kira mun shi mu yi sallama, dan an jima kaɗan za mu tafi. Mama ta ce Fatima je ki kira shi. A tsorace ta ce ni kuma mama? To ta kira shi a waya mana. Amir ya ce ni ma tun ɗazu nake kiran shi amma baya shiga. Addamina ta ce to kin ji ko, dan Allah je ki kira shi. Ita dai bata tashi ba. Mama ta ce tashi ki je, kin ji ko? Ta ce to. Ta miƙe ta tafi kamar za ta yi kuka. A hankali ta sallama ta buɗe falon nashi ta shiga, ta ga baya gun, sai laptop ɗin shi da phone ɗin shi. Ta ƙare wa falon kallo, komai yayi daidai, yayi daidai a falon, yana share tsaf tsaf, sai kamshi ke tashi da sanyin AC, sai kayan shi da ta gani akan kujera. Ta gyara wani, ta ƙara wani sallaman, ta gyara muryarta, ta sake wani sallaman, ta ƙara maimaita sallaman, ta ƙara maimaita wani sallaman. Shiru, bata ji motsinsa ba. Sai ta je ta buɗe cikin bedroom ɗin shi, bata gan shi ba akan gadonta. Ta ƙare wa ɗakin kallo, ya haɗu komai na cikin red ne da ratsin fari. Ta ce to ina ya shiga ne? Ta sake kutsa kai ciki. Kawai ta gan shi a kwance a ƙasa can kusa da durowa, ya yi ringigi ne daga shi sai ɗan gajeren wando, gaba ɗaya ƙirjinsa gashi ne a kwance lub mai laushi da sheƙi, haka ma ƙafafunsa daga gwiwa zuwa ƙasa duk gashi ne a kwance. Idon shi a rufe, ya ware hannuwan shi yana fitar da numfarfashi. A hankali ta ƙaraso inda yake, ta zauna tsakiyar hannun nashi da ya ware, ta kalli bakin shi dan madaidaici, ta ce to ya zan yi in tashi? Sai ta sa ɗan yatsanta ta rinka zagaye bakin shi, a hankali ya buɗe idon shi. Da sauri ta yunkura za ta tashi, ya saurin kamo ta, ya ce ya dai madan, me kike so? Ta ce ni kam ka sake ni, Addami na ce ta ce na zo na kira ka za su tafi. Ya ƙara janta jikin shi, ta faɗo kan ƙirjinsa, ya matse ta sosai a jikin shi. Sai da ta ɗan yi ƙara ya ce in kika sake ihu to wallahi yau ba za ki fita daga nan ba. Ta ce dan Allah ka sake ni. Ya ce naƙi. Ya ci gaba da cewa aikin saboda haka aiki zan saka ki. A da ƙyar ta samu ta buɗe baki ta ce me zan maka? Ya ce taya ni sa kaya zaki. Ta zaro ido ta ce dama kullum ni nake taya ka sakawa. Ya ce to shikenan sai mu yi ta zama. Da sauri ta ce ina suke? Ya nuna mata kan gado. Ta tashi ta nufo kan gado, ta ɗauko kayan. Juyawan da za ta yi ta yi karo da shi. Ta yi sauri ta yi ba, ya ringa binta tana baya har suka iso jikin garu. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, sai da ya sake wani irin ajiyar zuciya ya sa hannun shi ya tallafo fuskarta, a hankali ya fara kisin ɗin bakin. Ita kuma ta ɗora hannayenta kan ƙirjin shi tana ture shi cikin wani irin yanayi. Ya yi wata ‘yar ƙara a daidai lokacin da ta tsoro hannunta kan nonon shi, bai san lokacin da ya zare harshensa ba, ya ce wayyo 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 daɗi, wayyo daɗi zai kashe ni. Ta juya da sauri cikin tsoro za ta tafi, ya ce tsaya ki zo ki sa min wandona. Tana hawaye ta zo ta karɓi wandon ta zura masa, Ya ja ya kawo shi kan ƙugun shi, ya ce, "To zo ki ja min zip ɗin." Ta ce, "Ban iya ba." Ya ce, "A sai za ki kwana a nan." Tana share ƙwalla ta je ta fara jan zip ɗin. Tai tai ya ƙi jawowa. Sai ta sa hannunta da ya ɗaya ta kamo ta ƙasan zip ɗin. A sai ta haɗa da bananar shi ta riƙe kawai, sai ta ji ta yi. Ya ja wani irin nishi tare da faɗuwa kan gado yana ta gurnane ƙasa ƙasa. Ta ƙara jin tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ban san zan ji maka ciwo ba." Ya buɗe idon shi da suka komo tamkar wuta, gashi sun kankance, sai suka birkice suka koma wani iri. Ta ƙara ruɗewa, ya jawo hannunta ta fara faɗawa kan shi. Nishi yake a hankali, "Baki ji min ciwo ba, da haɗi kika ja min. Wayyo baby, ki taimaka min kar na mutu." Ta ce, "Me zan maka?" A hankali ya raɗa mata, "Ki bani kanki ko da na awa 8 ne." Ta zare ido ta ce, "Na bono." Ta miƙe a guje ta tafi. Shi kan da ƙyar ya samu ya fito gunsu addamina. Wayo Allah, to Bintu an taya tuwo. Allah, nan zan dakata gaba ɗaya gaba na week. Saboda haka kawai sai mu haɗa littafi na uku gaba ɗaya, don na ga abin da yake son ya faru a labarin nan gaba ɗaya wasu abubuwa ne. Saboda haka kawai bari tattara ko matsayina in kauce, sai mun haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Amin. Lafiya. Masu sauraron littattafan wani abu. A ta wasu baki turawa. Kuɗin ku 200. Kuɗin ku 200. Ina ci gaba kuke nema. Gana kuka ci. Kuɗin ku 200 ci gaba. Katin MTN za ki tura, yake tura rainon ta zan yi part 3 to end. Zuwa ending ba? Eh, haka za ki rubuta. Sai ki turo katin MTN 200. An tashi lafiya. To lafiya lau. Lafiya lau sauran kai. To zaɓe an yi lafiya. Allah ya sa a yi na gwamnonin ma lafiya, a gama lafiya. Lafiya, na gode.
Lafiya lau. Lafiya lau. Mhm. Ina tare da ke. A'a, ban gane ba. Wace Aisha? Na? Aisha na daga ina? To Aisha, garin gari. To ya kyau, na gode ko Aisha.